Rahotanni sun ce Amurka ta kashe fiye da dala biliyan 11 cikin kwanaki 6 na farkon yaƙin da take yi da Iran, kamar yadda 'yan majalisar dokokin ƙasar suka ji a wani bayani daga Ma'aikatar Tsaron Amurka wato Pentagon. Jaridar The New York Times ta ruwaito cewa an bayyana wannan adadi ne a wani taron sirri da Pentagon ta yi wa 'yan majalisar dokokin Amurka bayani a ranar Talata. Majiyoyi da suka halarci taron sun ce adadin kuɗin da aka ambata ba su shafi wasu kuɗaɗen shirye-shiryen da aka kashe kafin fara hare-haren, lamarin da ke nuna cewa jimillar kuɗin makon farko na iya ƙaruwa sosai. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. Sufeto Janar na 'Yan Sandan Najeriya ya roƙi kotu ta yi watsi da ƙarar da El-Rufa'i ya nemi a bashi biliyan 1. Kamfanin NNPC ya rage farashin fetur a gidajen mansa. Wani rahoto ya nuna cewa Amurka ta yi hasarar dala biliyan 11 a yaƙin Iran cikin kwanaki 6 kacal. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hanisu MD Ibrahim da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.